Shu'umin Namiji, littafi na 16. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Shu'umin Namiji, littafi na 16. A littafin da ya gabata, littafi na 15, mun dakata daidai inda ko kaɗan bai ji daɗin amsar da ta bashi ba, amma kan ya san cewa wata rana dole za ta yi tunaninsa kamar yadda shi ma yake tunanin nata. Na ji daɗi sosai da kika amince da ni, Zara na. Hakan ya sa na ƙara jin sanki sosai da sosai a cikin zuciyata. Cikin shauƙin so yake faɗar maganar. Ban ji me ka faɗa ba. Zara ta faɗi hakan ne cikin wani irin salo wanda ma bata san ma ta yi shi ba. Duk da kuwa cewa ma ta ji mai ya ce, iskanci ne dai kawai irin nata. A littafin da ya gabata, masu saurare, a tauraren ne muka dakata. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura a ci gaba da labarin wanda ya samu rubutu daga Mrs. Sardauna, wanda ni kuma Sadiq Namiji nake karanto muku shi. Lumshe idanuwan sai da suka soma sauya kala sosai, yanayin yadda mata yi maganar ya saukar masa da wani kasala. Bacci kika fara ne, Zara na? Ya tambaya cike da kulawa, domin dai ko shi a nashi zaton da gaske ba ta jin shi. Zara ta bashi amsa a taƙaice cikin ƙasa-ƙasa da murya, domin dai kuwa tana so ma ya yarda cewa bacci take ji, saboda har yanzu bata gama amanna da cewa son sa take ba, kuma ma ko da za a kashe ta ta san cewa ba son shi take ba, kawai dai ta tsinci kanta ne da amince masa, amma batun soyayya kan babu shi. To, ki yi bacci mai daɗi kin ji, my princess. Ina son ki sosai, ki kula min da kanki. Ban son ko da ɗigon wani abu ne ya raɓe ki. Dokta ya faɗi hakan ne cikin shauƙin so. Sai da safe, Zaran ta faɗa taƙaice bayan ta zare waya daga kunnenta. Gaskiya abu ne mai matuƙar wahala koyawa zuciya san abin da ba ta so. Ya Allah ka taimake ni, haƙiƙa ba na jin tsanarsa, haka kuma ba na jin soyayyarsa a zuciyata, sannan kuma ina ji a jikina cewa zan iya rayuwa da shi. To me hakan ke nufi? Ba so ba ne kuma ba ƙi ba ne, to menene shi? Ta tambayi kanta a bayyane, sai dai kuma ba ta da amsar da za ta ba wa kanta a lokacin. Koma ce ta kwanta bayan ta kashe wayarta ta gaba ɗaya, cike da saƙe-saƙe bacci ya awon gaba da ita. Bangaren Dr. Sadiq ma sai da ya jima yana saƙawa da kwancewa, babu abun da yake ɗaure masa kai kamar ma yadda ya kasa fahimtar cewa Zara na son sa ne koko ba ta son shi. Da ƙyar dai shi ma bacci ya iya ɗaukar sa a halin da yake ciki. Washe garin wannan rana, yau tun 7:30 suke da lecture, don haka ma da wuri-wuri ta soma shirya kanta sosai, ta kyau cikin shigarta ta abaya haɗe da ɗan jan abun nan da ba za a rasa ba a jikinta. Handbag ɗinta ta rataya a bisa kafaɗanta. Kana ta fice zuwa tsakiyar gida, zama ta akan taburma haɗe da jawo farantin ƙosai da kuma kofin kunu da inna ta ajiye mata ta soma sha. Babba ne ya fito daga cikin ɗakinsa yana ganin yanayin Zaran ya ce, "A, yau kin fito ko? Tun ɗazun ko likita yake ta jiran ki a waje." "Eh babba, na fito," ta bashi amsa cike da mamakin jin cewa wai dakta ya jima ma da zuwa yana ma jiranta a waje, amma kuma bai kira ta a waya ba ya sanar mata. A gaggauce ta ci abincin kasancewar har 7 ma ta yi. Tana fitowa ya sakar mata kyakkyawan murmushi. Ita ma murmushin ta sakar masa bayan ta gama ƙare makwalliyar tasa ta yau kallo. "Kin yi kyau, my princess," ya faɗa cike da nishaɗi, domin dai kuwa sosai ta yi masa kyau ɗin. Jan kayan da ta sanya ya karɓi kalan fatar ta sosai. "Kai ma haka," ta bashi amsa taƙaice. Murmushi ya kuma yi haɗe da buɗe mata murfin mota ya mata nuni alamar ta shiga. Wani murmushi mai tsayawa a zuciya ta yi masa haɗe da shigewa cikin motar, ta yi mawa kanta mazauni a mazauni na mai zaman banza. Tafi suke suna hira cike da nishaɗi, wanda gaba ɗaya yawan hirar dokta ne mai yin shi, ita kan sai dai a'a. A haka har suka isa cikin makaranta, ƙoƙarin buɗe murfin motar ta soma yi. Ya haka? Baki sallame ni ba fa, kike ƙoƙarin tafiya?" Dr. Sadiq ɗin ya faɗi haka cikin sigar zolaya. Murmushi Zaran ta yi masa haɗe da yin fari da idanuwanta. "Ban gane ba." Ta faɗi haka ne cikin salo. Lumshe idanuwansa ya haɗe da sanya hannuwa ya shafi sajensa. "Ina nufin baki ce kina so na ba." Dariya hadda dariya ne mai kunya suka kama Zara, sai kawai dai ta buɗe murfin motar ta ta ficewarta, domin dai ko ba za ta iya masa abun da yake so ɗin ba. Sai da ga shigewarta cikin hall ɗin kafin ya ɗauke idanuwansa daga kanta. Yana son mace mai kunya, gashi Zara ta kasance mai kunya. Cike da tarin tunaninta ya bar cikin makarantar tasu. Ita da Husna suna fitowa a lecture suka yi mawa kansu mazauni a inda suka saba zama ko da yaushe. Cike da tsananin farin ciki Husna ta ce, "Na ji daɗi ƙwarai Zara da kika amincewa dokta. Wallahi gayin ya haɗu da yawa ƙawata. Tabbas idan kika aure shi kin more, don na san ma za ki sha madaran soyayya." Wannan Hararan wasa za ta wurga wa Husna cike da son basar da zancen ta shiga shafa cikinta. "Ni fa yunwa nake ji," ta faɗa tana mai turo bakinta gaba.
Kada da ki ce min zaki min sakalci, domin dai ni ba doctor ba ne, Husna ta faɗa cikin tsokana. Dukan wasa Zaran ta kai ma Husna, da sauri Husnan ta kauce. Cafeteria suka nufa, a can suka cika cikinsu. Daga nan suka sake shiga cikin wani lecture. Jikin wata bishiya da ke kusa da ƙofar fita daga makaranta ya yi fakin motar tasa. Gyara zama ya haɗe da duba agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa. Kallonsa ya mayar zuwa bakin tangame gate ɗin makarantar taso. Hakanan yake jin ba zai iya fuskantar ta ba gaba da gaba. A matuƙar gaje su Zaran suka fito a lecture, tare suke tafe ita da Husna, domin dai yau za ta yi ma Husna ɗin rakiya ne zuwa supermarket. Kai tsaye suka nufi ƙofar fita daga makaranta, kasancewar direban gidan Husnan ɗin na jiran su a waje. Wani irin faɗuwar gaba ta ji ya riske ta a daidai lokacin da ta fito daga cikin makaranta. Daga ɓangaren Zaid kuwa, zuciyarsa ne ta shiga dukan uku uku a lokacin da idanuwansa suka sauka kan Zara. Hannu ya sa ya murje idanuwansa domin tabbatarwa da kansa cewa ita ɗin ce ko kuwa gizau idanuwansa suke masa. Tabbas ita ɗin ce, Zara'unsa ce, Zara ce, Zaransa ce. Har yanzu tana nan da kyawunta da kuma surarta mai ɗaukar hankalin duk wani lafiyayyen ɗa namiji. Zara, ya kira sunanta a bayyane. Duk da kuwa ya san cewa ba za ta ji shi ba, daidai lokacin da ya soma yunƙurin buɗe murfin motar tasa don ya ƙarasa gare ta, daidai lokacin ita kuma ta shige cikin mota tare da Husna. Cikin hanzari ya buɗe murfin motar tasa ya fito, sai dai fa bai kai ga ƙarasawa gare su ba motar su ta gangara kan titi haɗe da ɗaukar hanya. Hannayensa duka biyu ya sanya ya kama ƙugunsa haɗe da furzar da iskan numfashi ta bakinsa, san ma bai so haka ba, amma babu yanda ya iya, dole bin su zai yi. Kallonsa ya maida ga sauran cincirindon ɗaliban da suke tsaye a bakin gate ɗin makaranta. Gani yayi gaba ɗaya sun saki baki da hanci suna kallonsa, sai ka ce wanda ma suka ga baƙon halitta. Ba ma kamar ma 'yan matan da ke tsaye a wajen. Tsaki mai sauti ya haɗe da komawa cikin motarsa, da gudu-gudun gaske ya cilla motar tasa akan titi, haɗe da rufawa motar su Zara baya. Ya dai? Ya dai na ga lokaci ɗaya duk ma kin yi wata iri da ke? Husna ta tambayi Zaran, wacce ma ta zama silently lokaci ɗaya. Ajiyar zuciya ta sauƙi haɗe da mai da kallonta ga Husna. Faduwar gaba Allah shi ya kama ni Husna. Ban kuma san ma dalilin haka ba. Zara ta faɗi hakan ne cikin damuwa. To fa, Allah dai ya tsare. Amma ki yawaita yin addu'a, domin dai hakan ne zai sa koma menene ya zo da sauƙi, in ji cewar Husna. Insha Allah. Zaran ta faɗi hakan ne tana mai kwantar da kanta a jikin kujerar mota. Tana jin Husna ta ce direban ya karkata akalar motar, ta canza shawara, Shoprite kawai za su je. Babu musu ko ya sanya ya canza hanya zuwa Shoprite ɗin. Ita dai Zaran bata ce da su komai ba. Basu wani jima suna tafiya ba suka iso tangame mai Shoprite ɗin. Mu je ko? Husna ta ce da Zara tana mai ƙoƙarin buɗe murfin motar. Cikin sanyin jiki Zaran ta fito daga cikin motar suka nufi cikin Shoprite. Basket biyu Husna ta ɗauka, nata ɗaya, na Zaran ma ɗaya. A cewar ta, Zara ta zaɓi duk wani abun da take da buƙata. San ma ba hakan Zaran ta so ba, amma babu yanda ta iya, domin dai ko Husna kafiya gare ta. Idan ta ce kai abu, to fa wai dole ne sai ka yi shi. Kayan shafa suka soma ɗauka kafin nan suka garzaya zuwa kansu su jaka, takalma, 'yan yayi da sauran abubuwa. Ba su tsaya a nan ba, har da ma kayan ciye-ciye sai da ma suka samu suka ɗaɗɗauka. Cike da gajiyawa Zaran ke ta tura basket ɗin da kayanta ke ciki. Ita kan ma mamaki ma take yanda Husna ta saka suka jidi kaya mai yawa haka. Amma idan ta yi la'akari da irin gata da kuma kuɗin da mahaifin Husna ke da shi, to sai ta ga ma ba wani abun ba ne, kuma ma ba wani abun mamaki ba ne. Kuma ma ai kuɗin ba zai ba ma Husna wahalar biya ba, domin dai kuwa an shagwaɓa ta sosai a gida. Daki-daki aka lissafa kayan nasu, inda Zaran ta ɗauki kayan 20,000, Husna kuwa na 25,000 ta ɗiba. Ƙoƙarin miƙawa kashiya ATM card ɗinta da ke hannunta Husna ta so mai, amma sai kashiya ɗin ya murmushi haɗe da cewa, "Ai hajiya, ba a buƙatar kuɗin ku, domin dai kuwa an riga da an biya muku tun kafin ma ku kammala sayayya, sannan wanda ya biya muku ya ce idan ma kuna da buƙatar ƙari to ku koma ku ƙara, duk dai shi zai biya kuɗin." Cike da mamaki Zara da Husna suka shiga kallon juna. "An biya mana fa ka ce kashiya. Shin ko ka san ma me kake cewa?" Husna ta tambaye ta cike da mamaki. "Ƙwarai kuwa na san me nake cewa. Ku dai ku ɗau kayan ku kawai ku je, sannan ku gode ma Allah ma, don shi ya jefo muku tsuntsu daga sama gasasshiya." Kashiyan ya faɗa haka yana mai washe bakinsa, kasancewar shi ma an bar masa kyautar ragowar canjin. Mamaki ne lulluɓe su Zara, domin dai su a iya sanin su ba sa da wani wanda ma zai biya musu kuɗin sayayya da suka yi a wannan wuri, domin dai kuwa ba su zo da kowa ba banda direba. Ina kuwa direba zai samu ma maƙudan kuɗaɗe irin haka har ma ya biya musu kuɗin sayayya, alhali ma shi yana fama da kanshi? Ko za ka iya faɗa mana wanda ya biya mana kuɗin nan?
Husna ta tambaye shi. A'a, a gaskiya ban san shi ba, sai dai kan dukkan alama dai irin Larabawan nan ne da suke zuwa Najeriya lokaci zuwa lokaci. Kashiya ɗin ya faɗa musu haka, domin dai shi a yanda ya fahimta da kuma alaman wanda ya biya musu kuɗin bai yi zubi ma da 'yan nan Najeriya ba. Duk da kuwa cewa mu ma muna da kyawawan maza, amma kuma kyawun wannan ya ɗare ma na ɗan Najeriya. Idanuwa Zara da Husna suka zaro a tare sakamakon jin abin da Kashiya ya ce, wai ba ɗan Najeriya ba ne, irin Larabawan nan ne. Balarabe fa ka ce? Husna ta sake tambaya cike da mamaki. Eh, Balarabe. Ke ce Zara ko? Kashiyan nan ya tambaya yana mai nuna Zaran da hannunsa. Ya kai ka san sunana? Zaran ta tambaye shi cike da mamakin. Murmushi kawai ya haɗe da miƙa mata wata farar takarda. Ungo, ya ce in baki. Cikin tsoro Zaran ta karɓi takardar da kashiyan ɗin ya miƙa mata, haɗe da buɗewa. Ki ɗauki duk wani abun da kike so, mai Zara. Ban damu ba, ko da duka Shoprite ɗin nan zaki ce kina so. Zan iya mallaka miki ko me kike so a duniyan nan, ko da kuwa dukiyata za ta ƙare. Abin da aka rubuta kenan a jikin takardar. Wani irin bugawa zuciyar Zaran da ƙirjinta gaba ɗaya suka yi lokaci ɗaya. To waye? Ta tambayi kanta a fili. Ya dai, me aka rubuta a cikin takardar ne? Husna ta tambayi Zara cike da zaƙuwa. Ba ta takardar Zara ta yi domin dai bata san ma me za ta ce da ita ba. Husna tana gama karanta takardar nan ta saki murmushi haɗe da kallon kashiyan nan da ya zura musu idanuwa. Mun gode sosai. Idan ma ka haɗu da wanda ma ya biya mana kuɗin, ka isar mana da saƙon godiya. Daga haka ma ta kama hannun Zara suka fice daga cikin Shoprite ɗin bayan sun ɗau ledojin siyayyar su. Sai da suka zo bakin mota kafin Husna ta saki hannun Zara. Still fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, me kika fahimta game da wannan takardar da kuma biya mana kuɗin sayayya da aka yi? Cikin ɗaurewar kai Zara ta ce, ni ban fahimci komai ba, sai ma tsananin mamaki da nake, ta ma haka za ta kasance? Anya kuwa ba wata makarƙashiya ake shirin ƙulla mana ba, Husna? Dariya sosai Husnan ta kwashe da shi domin dai kuwa maganar da Zara ta yi ya kai ma a dara. Maƙarƙashiyar soyayya ba? Ai babu wani aljanu, kawai dai ina ga wani ne ya ganki kuma ya yaba, shine kawai. Husna ta faɗa tana mai danne dariyanta. Ban gane ba, ban gane me kike nufi ba. Zara ta tambaye ta cike da ruɗu domin dai ita kwata-kwata ma bata fahimci inda kalaman Husnan suka dosa ba. Kada ki damu fa, za ki gane, mu shiga mota kawai. Jiki a sanye Zaran ta buɗe murfin mota ta shiga. A gidan baya suka yi mawa kansu masauki ita da Husna. Suna shiga direba ya musu ya ma motar ki suka ɗauki hanyar Suleja, unguwar su Zara. To, ya kamata a ce na tuna da wani abu da aka tunatar da ni. Ya muna cikin karatu sai na ce unguwar su Zara Suleja, kuma na sake ce Maraba. Ku yi haƙuri, kuskure ne aka samu. Kun san kasancewar ma Suleja da Maraba akwai rata sosai. Akwai tazara sosai, ga waɗanda suka san Abuja sun san wannan. A Niger State shine Suleja, a Nasarawa State shine a Maraba. Kun ga kenan gaskiya akwai rata sosai, tazara sosai sosai. Abuja tana tsakiya. Ba kusa kusa bane ba ma suke, kuskure ne aka samu. Fatan za ku gafarce ni. Yana ganin tafiyarsu ya saki ƙawataccen murmushinsa, har yanzu tana nan da halinta na tsoro. Ya yi imani Zara ba za ta taɓa canzawa ba. Komai naki yana burge ni Zara ta. Ina son komai naki. Zai take cikin motarsa ya faɗi haka ne cike da shauƙi. Ni fa gaba ɗaya kaina ya kulle. Ki min bayani mana Husna. Me takardar nan don Allah take nufi ne? Zaran ta faɗi haka cikin zaƙuwa. Ki kwantar da hankalinki ƙawata. Kawai dai ba zai wuce ma irin mutanen nan masu alkhairi bane suka aikata hakan. Wa ya sani ma ko Dr. Sadiq ne? Husna ta faɗi hakan tana mai kallon Zaran. Menene? Kina nufin wai doctor ne zai haka? Gaskiya ban jin cewa shi ne, domin idan da shi ne dole zai bayyana kansa mu gan shi. Ko dai ke ake so a mawa wannan hidima aka yi mistake aka ambace ni? Zaran ta faɗi hakan cikin kokonto. Dariya Husna ta kuma sawa, har da tafe hannaye da dafa kafaɗan Zara. Wai lafiyanki kuwa Zara? Kin ga yadda ma kika bi kika firgice lokaci ɗaya sai ka ce ma wacce aka aika wa aikin rashin gaskiya? To ni meye ma abun damuwa ne a ciki don wani ya biya mana kuɗin sayayya? Kin ga ba fa mu muka sa shi ba. Ko ma waye shi, ai shi ya sanya kanshi ko? Ki share kawai ƙawata. Husna ta ƙare magana tana ta yin baya ta ɓare wani sweet ta jefa a cikin bakinta. Kawai Zaran ta iya cewa haɗe da mai da kanta jikin kujera. Ita kan fa gaba ɗaya fa kanta fa ya kulle, ta ya ma za a ce baka san mutum ba amma kuma ya biya maka kuɗin sayayya da kai? Irin haka ma mai mutum sai ya je ya jefa kansa a matsala a yi. Haka kawai suna cikin tafiya wai a ce an biya musu, to ma daga ina mutumin ya zo har ma zai biya musu kuɗin sayayyan da suka yi?
Tafiya suke, amma Zaran ta kasa cewa komai, sai ma Husna ke ta ƙoƙarin janta da hira, amma jefi jefi take amsa mata, domin dai kuwa wannan faɗuwar gaban da take ji har yanzu bai daina ba ko kaɗan. A haka suka isa ƙofar gidan su Zaran. Har cikin gida Husna ta yi ma Zara rakiya, kana ta fita ta shiga mota suka tafi. Zama ta yakan katifar ta haɗe da zubawa kayan siyayya da suka yi ido, san ma zuciyarta bata kwanta da wanda ya biya musu kuɗin kayan ba. Zuwa yanzu ya kamata a ce ta yi hankali, domin sarai yanzu ta san salon yaudarar maza baya bai da ƙarshe. Babu abin da ba su iya ba. Suna iya yi maka komai don su samu biyan buƙatar su. Wannan yana ɗaya daga cikin babban dalilin da ya sanya ta amince da auren Dr. Sadiq. Ko babu komai, idan ya aure ta, ta tsallake wani babban siraɗi na daga yaudarar maza da suke ma wa 'yan mata a wannan zamanin namu. Ƙaran wayarta ne ya katse ta daga tunanin da take yi. Cikin sanyin jiki ta ɗaga kiran nashi, haɗe da kara wayar a kunninta. "Barkan ki dai da hutawa, my princess." Dr. Sadiq ya faɗa cike da tsantsar kulawa. Dan guntun murmushi ta haɗe da cewa, "Kai ma barkan ka dai, ya aiki dai?" Ɓata fuska yayi tamkar ma dai tana ganin sa, haɗe da cewa, "Aiki babu daɗi ko kaɗan. Ya, kun dawo a supermarket ɗin ne kenan?" "Eh," ta bashi amsa taƙaice, domin tsabar gajiya da ta kwaso har wani bacci bacci take ji a idonta. "Na kamar ma kin gaji da yawa ko? Ki samu dan Allah ki huta, zuwa anjima zan zo gida. Ina so na samu babba, idan ya bani dama zan turo magabata na a yi maganar auren mu, domin dai ban so a kai nan da wata ɗaya ban mallake ki ba." Ya ƙare maganar nasa cikin yanayin shauƙin. Wani irin bugawa ta ji zuciyarta ta yi sakamakon jin abun da Dr. Sadiq ɗin ya ce. Wani irin yanayi ta tsinci kanta a ciki wanda ma ba za a kira shi da farin ciki ba, kuma ba za a kira shi da yanayin baƙin ciki ba. "Zara na," ya kira sunanta jin cewa ta yi shiru bata ce da shi komai ba. "Mm," ta amsa masa kasalance. "Na ji kin yi shiru, ko dai baki farin ciki da hakan ba ne?" Ya jefo mata tambayar da bata yi zaton ma zai mata shi ba a yanzu. "A'a, na yi farin ciki mana. Kawai dai kaina ne ke ɗan min ciwo." Ta faɗi haka don ta kare kanta gudun ma kada ya fuskanci wani abu. "Ayya, ki yi haƙuri. An jima idan zan zo zan taho miki da magani ko? Yanzu ki kwanta ki huta. Na san ma stress ya miki yawa. Insha Allah zuwa anjima za ki ji kin dawo normal." Ya faɗi haka ne cike da kulawa. "To," kawai ta iya cewa da shi, haɗi da zare wayar akan kunnenta. Nan nauyin ajiyar zuciya ta sauke haɗe da share ruwan hawayen da suka fito daga cikin idanuwanta. Ya zama dole na koya ma kaina soyayyar Dr. Sadiq, domin dai bayan kai babu wanda zai bani kulawa kamar haka. Ya Allah, ka min maganin matsalolina. Ta faɗi hakan ne a bayyane bayan ta ɗaga idanuwanta zuwa sama tana roƙon Allah. Da ƙyar ma ta iya cusa abincin da inna ta bata, domin dai kuwa haka nan ta ji zuciyarta ta cunkushe. Kwanciya ta akan katifarta tana ‘yan tunani, take bacci barawo ya saɗaɗo ya ɗauke ta ba tare da ta shirya hakan ba. Zaune yake akan wata haɗaɗɗiyar kujera wanda ma take ita kaɗai, kuma ma na musamman a cikin bedroom ɗinsa da ke cikin guest house nashi. Ɗan ƙaramin tebul ne aje a gabansa wanda ma samansa ke ɗauke da zungureriyar kwalbar wine da kuma glass. Wayarsa ce riƙe a hannunsa, gaba ɗaya hankalinsa akan wayarsa take, murmushi ɗauke akan fuskarsa yayin da yake playback ɗin bidiyo da ya mata ɗazun fitowarta daga cikin Shoprite ba tare da ta sani ba. Har zuwa yanzu ma bai tantance me yake ji a jikinsa ba, a cikin zuciyarsa a game da Zara ba. Abu ɗaya ya sani shine ya san cewa yana matuƙar buƙatar ta a kusa da shi yanzu fiye da tunanin mai tunani. Ya kuma ɗauki haka a matsayin fitinanniyar sha'awar da yake sanya shi ya sake playback ɗin bidiyo bayan ya kai ƙarshe a karo na barkatai. Domin dai kuwa ya yi playback ɗin bidiyon nan ya fi sau 10 daga zamansa a waje zuwa yanzu. Wani irin yanayi mai sanyi haɗe da kewarta ne suka ratsa zuciyarsa a lokaci guda. "A hankali zan kuma cimma burina a kanki Zara. A karo na biyu ma ina da tabbacin cewa zan yi nasara a kanki, domin ni ban kasance loser ba, ba kuma zan taɓa kasancewa loser ba har abada." Ya faɗi haka ne cike da son ƙarfafa ma kansa gwiwa. A taƙaice dai haka zai yi ta playback na bidiyon ɗin da ya ma wa Zara yana kallo, zuciyarsa cike da nishaɗi. Abu ɗaya ne zai hana shi zuwa gare ta a yanzu, shine plan ɗin da ya shirya, kuma ba kuma zai je gare ta ba har sai ya tabbatar da cewa ta gama rubzawa a cikin tarkonsa da ya ɗana mata a karo na biyu. Dr. Sadiq ne ya tsugune a gaban Baffa Ahmadu, wato ƙanin mahaifinsa, bayan ya gama kora masa bayanin duk abin da yake faruwa, hatta ma fyaɗe da aka yi ma Zara bai ɓoye masa ba, domin dai ko a yanzu Baffa Ahmadu shine uba a gare shi kasancewarsa ƙanin mahaifinsu. A jin zuciya Baffa Ahmadu ya sauƙi haɗe da yin gyaran murya irin tasu ta manyan mutane. "Haƙiƙa ka zo da babbar magana Sadiq, amma kuma duk da na fahimce ka ba kuma zan Yi ƙasa gwiwa ba wajen ganar da mahaifiyarka da kuma ‘'yar uwarka, amma kuma ka san dole sai an haɗa da haƙuri. Ka san su mata ko da yaushe tunaninsu baya zurfafa, ba kuma ko da yaushe ne suke gane abin da ake so su fahimta ba. Amma tun da dai ka kawo matsalar nan wajena, ka kwantar da hankalinka, ka ji? Ni nan zan je har gida na samu mahaifiyar taka, za mu tattauna akan matsalan. Wani irin sanyin daɗi ne ya shiga huda zuciyar Dr. Sadiq, sai yanzu ma yake jin natsuwa na saukar masa. Yanzu fatansa ɗaya shine Allah ya sa mahaifiyarsa ta amince. Amma tabbas Zara ita ce burin ransa. Daga haka suka yi sallama da Baffa Ahmadu bayan ya tabbatar masa cewa lallai zai je ya samu mahaifiyarsa da batun. Cike da farin ciki Dr. Sadiq ya baro gidan babban nashi, kai tsaye gidansu ya nufa. Zama ya yi dirshan akan kujeran da ke falonsa haɗe da soma cire safar kafansa. Fuskarsa cike take da annuri, da gani kai ka san yana cikin farin ciki. Turo ƙofar falon nasa aka yi da ƙarfin gaske, wanda hakan ya tilasta masa ɗago da kansa da sauri don ganin waye ne ya shigo masa ɗaki a haka. Dam, dam, haka ya ji ƙirjinsa ya buga sakamakon ganin fuskar hajiyarsa da ya yi babu ko ɗigon alamar annuri a kanta, sai ma wani irin mugun kallo da take jifansa da shi. Cike da girmamawa ya ce, "Hajiya, barkanki da." Saurin ɗaga masa hannu a tai, alamar ba ta son jin komai daga gare shi. Cikin ɓacin rai da tuƙuƙin zuciya Hajiya ta soma cewa, "Lallai ka haifi Sadiq, tunda har za ka iya kai ƙara na wajen ƙanin mahaifinka. Yanzu akan wata watsatsiyar yarinya kake neman ka bijirewa auren 'yan uwa, kuma ma aminiyata da aka baka? Ashe dama wacce ma kake ikirarin kana so ɗin ba cikakkiyar mace bace, sauran layi ne? Ka ban mamaki ƙwarai Sadiq, amma babu komai, ni na sake maka haka ta faru, kuma tabbas zan ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanka, daga kai har sakarin yarinyar da ka ba wa soyayyarta amanna. Ban san cewa ma rashin hankalin naka ma har ya kai ga haka ba. Ashe ma har zuwa kai kamin kamun kafa wajen mutane kake ko? Ka je wurin wannan, ka je wurin wannan akan kana kama kafa ko? Akan cewa a zuwa bani baki. Na barka ka auri wacce ma ta gama raba budurcinta ga mazan layi. Wallahi ka saurari hukuncin da zan yanke a kanka. Kuma tun wuri wuri ka gaggauta cire tunanin auren yarinyar nan a ranka, domin dai kuwa ba mai yiwuwa ba ce." Fu haka Hajiya ta juya ta fice daga falon nasa ranta a matuƙar ɓace. Lallai yaron nan ma bai da hankali. To, da ita yake zancen. Kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya fito daga bakin Dr. Sadiq, wanda ya sanya hannayensa gaba ɗaya dafe kansa. Me yasa? Me yasa Aunty Raliya? Me yasa zaki min haka? Ya tambayi kansa cikin takaici da kuma ɓacin rai. Tabbas ya san Aunty Raliya ce ta sanar da Hajiyarsa komai, domin dai kuwa lokacin da yake gaban Baffa Amadu ta kira shi. Bai ɓoye mata kuma ba, ya shaida bai ɓoye mata komai ba, kuma ya shaida mata cewa yana gidan Baffa Amadu. Ashe ita har ta gane mai ya kawo shi, shine kuma ta sanar da Hajiyarsu komai. Take idanuwansa suka kaɗa suka yi jam. Babu abun da yake masa ciwo kamar aibata Zara da ake. Kowa idan ya tashi sai ya jefe ta da sunan wacce ma ta watsar da mutuncinta a waje. Alhalin kuma ita ba laifinta ba ne, ƙaddara ce da kuma ma tsautsayi. Domin dai kuwa shi kansa shaida ne akan abun da ya faru da ita. Tunda dai har kusan haukacewa ta yi. Rasa ma me ma yake masa daɗi yayi, da wanne zai ji ne? Da soyayyar Zara ko kuma da fushin da Hajiyar ta sake yi da shi? Gaba ɗaya ma ya ji zazzaɓi na son kama shi, don haka kawai sai ya koma ɗakinsa ya kwanta. Babu abin da yake ambata sai sunan Allah, domin dai kuwa shi kaɗai ne zai iya kawo masa ɗauki. Dama kuma mu da shi muka dogara, shine ma mai kowa kuma mai komai. Sarkin da babu kamar sa, Allah kenan, buwayi gagara misali, mai yin duk yadda ya so kuma a lokacin da ya so. Ƙwacewa ya bayar ga wanda ya so kuma a lokacin da ya so ga kuma duk wanda ma ya so. Zara kuwa tun da ta faɗa duniyar bacci ba ita ta farka ba sai gab da ana kira-kirayen sallar magariba. Kai tsaye banɗaki ta wuce, ta je ta yi wanka haɗe da ɗauro alwala, ta zo ta tada kabbaran sallar magariba. Kayanta mara nauyi ta sanya haɗe da ɗaukan wayarta da kuma ledan da kayan shayinta ke ciki. Ta fito farfajiyar gidan nasu, zaune ta iske Inna tana faman ƙoƙarin kunna rediyonta wanda ma ko da yaushe take tare da shi kamar jaraba. "Barka da dare Inna," Zaran ta faɗa lokacin da ta yi mawa kanta mazauni a kusa da Innan. Inna bata amsa mata ba, sai ma kafe ledar da ke hannun Zaran da ta yi da ido. Allah Allah take ta ga menene a cikin ledan, domin dama bakinta ya bushe, neman abun lasawa take. Kasancewar tuwo ta yi ba ta kuma jin za ta ci shi. Ta fi son ta samu ɗan ƙwalama kaɗan kaɗan ta ɗan lallashe dai saboda ɗan ko ɗan wasu abubuwa ne haka, ita kan gaba ɗaya tuwon nan kan ba ci za ta yi ba. Tun da Zara ba ta kai ga buɗe ledar ba, Inna ta yi gajin haƙuri haɗe da fusge ledar daga hannun Zaran ta shiga dubawa. Ganin cewa tarkacen su cakulet da kuma su biskit ne A cikin ledar ya sanya Inna jan uban tsaki haɗe da banka ma Zaran wani uban harara. Aikin kenan gayyar tsiwa, gayyar tsiya. Mutum ya san baka cin abu, amma saboda tsinannen baƙin ciki da kuma mugunta, ko da yaushe shi yake saya. Bini bini ya siyo wannan tarkacen. Ba zai siyo abun da duka ma gida za a amfana da shi ba. Cikin kufula innan take yin magana. Domin dai kuwa ita duk wannan shirmen banzan ba son su take ba, ta fi so ta ga dakwale-dakwalen kaji ko kuma gasassu gasassun nama masu zafi ko kuma ta kalli sire ko balangu, duk wanda ya samu dai da sauran abubuwa, ta fi kauri ta wannan wurin. Amma kwata-kwata kayan kantin nan ita kan ba sa ra'ayinta, wai wani biskit ko wani sweet ko wani abu, ita kan wallahi ban da shi a cikin lamarinta. Da ƙyar Zaran ta iya danne dariyan Inna da ke cikin cikinta. Bude ledan ta yi gaba ɗaya haɗe da sanya hannunta ta ciro wani ɗan madaidaicin kek wanda da ganinsa ka san ya sha madara a cikinsa. Ungo wannan Inna, shi kan na san ma za ki iya ci saboda ke ma na sayo shi. Zaran ta faɗi hakan tana mai miƙa ma Inna kek ɗin. Yauwa ko kefa, amma kin zo kin ɗebo wasu tarkacen banza wanda ma ba amfana za a yi da su ba. Take Inna ta ɓare kek ɗin ta wuce har da wasu lumshe idanuwa tamkar mai jin bacci, domin dai sosai kek ɗin nan ya mata daɗi, ga madara har da wani gyangyaɗe gyangyaɗe take. Murmushi kawai Zaran ta yi haɗe da gyara zamanta ta soma latsa wayar tabunta. Wani yaro ne ya shigo cikin gidan bakinsa ɗauke da sallama, a tare da Inna da su Zaran suka amsa masa. Wai ana kiran Zara a waje, in ji cewar yaron. Wani irin faɗuwar gaba Zaran ta ji gabanta yayi har sai da ma ta sanya hannuwa ta dafe ƙirjinta akan tunaninta. Ni ma nan da kuke kallo sai na ji kamar abin karatun ɗin zai faɗi ne ko ya ne dai. Waye ne to ya zo yake wajen nema? Sani ba. Saboda haka mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wanda da wannan ɗin da kuma na gaban tare suke insha Allahu. Kada ku sa haufi a ciki wurin sauraron labarin. Saboda haka zan iya cewa sai mun haɗa littafi na a 17 don jin yadda za ta kasance.